Alqadi Abubakar Albaz bai samu wata sana'a ƙaƙƙarfa ba, amma saboda addininsa aka bashi yarinya. Ku gane muhimmancin kar ka lura da nawa mutum yake da shi, ka yi la'akari da yaya yawan addininsa, ya yawan kyakkyawar ɗabi'arsa. Kar ka tsaya da addini zalla ka zo ka ce na yi amfani da hadisi ban gane ba. A'a, ka binciki ɗabi'unsa, ka binciki mu'amalarsa. Kar ka tsaya ka dubi ya yake sa riga, ya yake sallah kawai, wannan duk addini ne. A'a, yi la'akari da mu'amalarsa da mutane, ya mu'amalarsa da yarka, in dan wani abu ya faru tsakanin su, ya kaga yake warwarewa. Tun daga waje ake gane ya mutum zai yi in ya zo ciki. In kaga mutum yana yawan faɗa da yarinya, yana neman ta, yana bada umarni, yana kaza, yana irin wannan, to ka gane alamar cewa in an zo ma ba za a daidaita ba. Amma yana haƙuri akan abubuwa masu sauƙi, to zai iya sa in ta zo aka yi abu mai wahala ya yi haƙuri. Amma idan baya iya haƙuri akan abubuwa masu sauƙi, to in ta zo min babi aula, ko abu mai sauƙi ne ba zai haƙuri akai ba. Sai ya fito yana neman abin da zai samu ya ciyar da iyalansa, yana ta nema bai samu ba. Kawai yana wucewa sai ya ga wani ƙunshi a wata jaka ta alhariri. Yana ɗaukan wannan ƙunshi sai ya gane alamar wani ne ya yar, amma Allah bai sa wani ya tsinta ba. Sai shi idon sai ya fara zuwa, sai ya ɗauka. Yana zuwa gida ya je buɗe, sai ga lu'u-lu'u ne a ciki, kaya ne na kuɗi mai yawa. Gashi kuma yana tsakiyar talauci, yana neman abin da zai ci ya rasa, zai dawo gida ya ce wa iyalansa, "Ku yi haƙuri, ba mu samu ba." Sai ya samu, da ya zo sai ya ɓoye, yana jira Allah ya kawo mai shi. Ilai kuwa can yamma yana fitowa sai ga wani mutum yana cigiya a kasuwa, yana cewa, "Na batar da wata jaka mai lu'lu'u a ciki, ina neman duk wanda ya samu, ga tukuicin da zan bashi, dinari 500." Kar ku manta, dinari ɗaya ba yanzu rubu'u dinar shine 100,000 da wani abu ba? To dinari ɗaya fa 400,000 da wani abu. To ko da 400,000 kaɗai shine dinari ɗaya, to sama da naira miliyan 200 ne tukuici da zai baka idan kai ka tsinta. Yana riƙe da shi yana, "Duk wanda ya samu ga tukuicinsa." Sai da ya bar shi ya gama, sai ce mishi, "Zo mana." Suka zo, sai je da shi gida. Ya ce mishi, "Yaya wannan ƙunshi naka yake?" Ya ce, "A cikin wata jaka ce mai kama kaza, mai kama kaza." Ya gama cika bayani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Sai shiga ya ɗauko, sai ce, "Ita ce wannan?" Ya ce, "Ƙwarai ita ce." "Buɗe ga gari." Ya buɗe, ya duba, "Ya cika?" Ya ce, "Ya cika." Shi, "To alhamdulillah, ka ɗauki kayanka." Sai ce, "To ga tukuicin da na yi alkawari." Shi kuma sai ya ce masa, "A'a, mu in mun yi saboda Allah muke, ba ma karɓan tukuici." Ce, "Na maka ne saboda ina neman yardar Allah, kuma kayanka ne, dama Annabi ya ce a mayar maka, kuma Annabi bai ƙara bayani cewa in an mun kyauta in karɓa ba. Wannan kyautan fa malam ai ba laifi bane. Man sana'a lakum ma'rufan fa kafi'u." Amma ya ce shi a muru'a irin tasa ba zai karɓi abin da yana neman lada a wurin Allah ba. Don haka la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ci riƙe kayanka ka tafi. Ana jin yunwa a gidansa, gafarta malam. Ya haɗa shi da Allah ya karɓa, ya ce, "Wallahi ba zan karɓa ba, ina jira Allah ya biya ni, ba zan karɓi naka ba." Ya karɓa, abin ya yi ta bashi mamaki, ya tafi. Dama baƙo ne a garin. Sai tashi ya tafi abinsa. Shi kuma Alƙazi Abubakar yana zaune a garinsu, yana ta tunanin ya za a yi rayuwa ta canza ne, ana ta shan wahala. To ka san mun sha faɗa cewa idan ka zauna a garinku ka ga gari ya ƙi ya canza, ka bar garinku, in Allah da Allah zai kawo a wani garin. Mutane da yawa sun kasa gane wannan. Tagharrab anil awtani fi talabil ula. In kana neman ɗaukaka ka kasa a garinku, kar ka zauna a garinku, fita waje. Ta yiwu arzikinka da iliminka da ɗaukakarka duk suna waje. Ka shiga duniya, abinda aka sani ga namiji kenan. Sai je ya hau, ya shiga jirgin ruwa, suka kama hanya zai tafi nema saboda Allah. Suna cikin tafiya kuwa sai igiyar ruwa a guguwa sai ta zo ta kada, sai igiyar ruwa ta kada, sai wannan jirgin ruwa nasu sai ya kife, sai kowa ya halaka, sai shi kaɗai ya samu allon jirgi ya riƙe, Allah ya tserar da shi. Ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya yi ta ja, ya tserar da shi har zuwa wani tsibiri. Yana zuwa ya hau wannan tsibiri sai ya ga wani gari ne. Ya je ya samu mutanen garin, alhamdulillah mutanen kirki ne. Sai ya je masallaci, Ya zauna, aka yi sallah, sai zauna yana karatun Qur'ani da ƙarfi. Sai wani ya ji shi, sai ya zo ya ce, "Kai, masha Allah, ka iya karatu haka? Ai da muna neman malamin Qur'ani. To haka dan Allah ka karantar da mu Qur'ani." Sai ce, "Bismillah." Su kuma da yake mutanen kirki ne, sai suka ce, "To wannan malami da ya zo bako ya bar harkokinsa, bari mu masa mukafa'a." Sai suna haɗa masa abun ihsani suna bashi, suna tara masa kuɗi suna bashi, yana karantar da su, yana karantar da 'ya'yansu. To ana nan, ana nan, sai suka ce, "Ya kamata malam mu yi maka aure ba." Ya ce, "To ai ni na bar iyalai na, na zo nema ne anan." Suka ce, "A malam, bai kamata malam yana zaune anan ko ba iyalai, kuma malamin Qur'ani, ai kai kan." Baka akwai wani bawan Allah da ya rasu kwanakin baya, ya bar 'yarsa budurwa, ya yi wasiya cewa sai an samu mutumin kirki kafin a bashi 'yarsa. Ko wane ne, ko ba a san shi ba, in dai mutumin kirki ne mai addini, a bashi 'yarsa. Don haka mun yi mitin cewa don 'yar ta musamman ce, sai muka ga muka duk gari nan ba mutumin kirki da muka shaida akan kirkinsa sai kai. Kullum tun da ka zo karatun Qur'ani, sai har ka karantar da addini, sai kyakkyawan mu'amala. Don haka muna so a baka wannan ya. Sai ce ya yarda. Da daga farko sai ya ja shi yanzu ya zo neman, aka ce a malam ka yarda, sai ya yarda. Dan abin da ya samu yana aika wa iyalansa kafin daga baya ya samu damar da zai je. Sai aka zo aka ɗaura masa aure da yarinya. Wannan yarinya aka kawo ta gidan ango. Yana shiga ɗakin amarya, abin mamaki, sai ga wannan yarinya, mahaifinta na ya mutu mai kuɗi ne, sai ga wannan yarinya ta sa abun wuya da warwaro da sarƙa na lu'u-lu'u, tana zuwa da shi, sai ga lu'u-lu'un nan ne wanda ya tsinta. Sai ya gan shi a wuyanta, ya gan shi a hannunta, ta yi mundaye da shi. Ashe an yi mata sarƙa da shi, an yi mata abu, ya ƙunshe sauran kuma ya ce, "Wannan kuma na ajiye ne ki ba mijinki, duk wanda zaki aura." Ya gama wasiya, ya ce, "Wannan duk wanda zaki aura, ni dai a ba da kewa mutumin kirki." Da aka kawo yarinya, sai tsaya yana ta kallon wannan abu. Sai aka ce, "Me ya faru?" Sai ce, "Wani abun mamaki nake gani akan wannan lu'ulu'u, kamar na san lu'ulu'un nan." Sai ɗaya cikin matan da suka kawo yarinya, gwaggonta ce ko innarta, sai ta ce mishi, "Aiko akwai abun mamaki akan wannan abu." Ta ce, "Ai baban yarinyar nan ya taɓa yin tafiya ya ɓatar da wannan abu. Don haka yayi ta nema, daga baya ya samu. Sai dawo ya ce mana ya samu a wurin wani bawan Allah, ya ce shi bai taɓa ganin mutum mai kirki irin wannan ba da amana. Don haka ya dawo kullum yana amana Allah, yana addu'a Allah ya sa ƴarsa ta auri wannan bawan Allah. Kullum addu'ar da yake yi kenan. Da ya zo mutuwa, tunda bai samu Allah ya kawo mutumin ba, sai ce, to sadaukarwa a madadin wancan, Allah ya sa duk wani mutumin kirki ya ci arziki albarkacin wancan. Don haka sai ya ce in an zo a raba, ita a yi mata wannan, sauran kuma shi ba zai taɓa ya sayar ba. Ya ba da 'yar ba tare da ya karɓi komai ba, shi ma ya ba mutumin kirki kyauta. Hadhihi bida'atuna ruddat ilayna. Wannan bawan Allah ya fashe da kuka ya ce, "Allahu akbar." Wannan shine aikin da wasiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kun yarda da addinin mutum, ku bashi. Yarda da yayi da addini yasa bai ma san mutumin ba, amma ya ɗora akan siffa ta addini, sai gashi ta faɗa a hannun da ya fi kowanne dacewa, hannun da dama yake addu'a a kai. Darasin da za mu ɗauka a cikin wannan shine, idan ka yi nagarta saboda Allah, to Allah zai cika maka da nagarta ko a yau ko a gobe. Nagarta ba ta taɓa faɗuwa banza, alheri baya faɗuwa banza. Don haka idan ka yi alheri a yau, Allah zai saka maka ko da gobe ne ko jibi, kai dai kai alkhairi. Abu na biyu shine, kai idan za ka aurar da 'yarka, ka yi addu'a kuma a zuciyarka ka ji da gaske saboda Allah mai addini kake nema.
Abu na uku, ka yi ƙoƙarin nemo wa 'yarka mai addini. Shi fa yake ta neman yaya za a yi a ce irin wane ya auri 'yarsa. Ai ya san wancan matalauci ne, bai da shi, amma shi irinsa yake nema. Arziki mai sauƙi ne, zai iya zuwa daga wurin Allah, amma nagartar ita tafi wahala. Allah yana ba da arziki wa wanda ya so da wanda baya so, amma Allah baya ba da nagarta sai wanda yake so. Don haka nagartar ta fi tsada sama da kuɗin. Sannan yana daga cikin abin da za mu fahimta a nan shine, idan Allah ya nufe ka da arziki sai ka yi, ko arzikin yana nesa ko yana sama, sai ya sauko ya zo inda kake. Abu na gaba da za mu fahimta shine, ka nemi halal kuma ka dogara ga Allah akan halal kadai. Allah zai azurta ka ta inda baka tsammani idan dai ka ji tsoron Allah. Wannan mutum shubuha kawai ya ji a ransa cewa yana neman ladan lahira, bai kamata ya hada da duniya ba, don haka baya buƙatar a bashi kyauta. Yanzu inda ya karɓi dinari 500, za ka kwatanta wannan kuɗin da kuɗin da yau ya samu? Ba. Ok. To shi kenan. Malam Musa ya ce a sa Alaramma Mus'ab ya karanta mana Alƙur'ani, sannan sai su sa waye zai jawabi a madadinsu? Amir za a sa? To Amir, za ka yi jawabi a madadinsu, sannan kuma sai mu sa shugaban zaman barista, shi kuma sai yi jawabi na rufewa. To bismillah. Sai zama daga nan in Allah ya daga wannan taro ba za mu sake haɗuwa ba sai taron waliman malam an zo cikawa. Ta mana Alƙur'ani.